Wannan kwamiti kwa da aiki mara iyaka gaban ku. Akwai wanda yake duk da kai bai zo ba, duk da kai bai zo ba, domin shi ne shi ya san ba abin da aka masa. Daga 19 daga 2007 zuwa 2014 na mulki na, don da ke a PDP ya ce ne masa laifi, in ni ne masa laifi, wataƙila laifin shine ko dai ban bashi gwamna ba, ko ban bashi kansila ba, ko ban bashi kwangila ba, ko ban bashi rukai ba, shine laifi na. To ya haƙuri, Allah ne bai nufa ba, ya haƙuri, ba ni ne mai yi ba. Sannan bayan mun sauka a mulki shekarar nan 5 ɗin yanzu, mai ganin cewa kamar a nan fili sai masa gunta, fili sai masa gunta, to da shin me aka yi musu? Wanda muka shi a mulkin PDP 2014 ya zo a wannan tafiya yanzu, bayan mun takara sau ɗaya, mun yi sau biyun faɗi a 2019, ku tambaye su me laifi na. Wai takardar majalisa ya kuma gefe ɗaya yanzu, ko takarar chairman na mulki kuma gefe ɗaya yanzu, ko takarar ainihin sanata ya kuma gefe ɗaya yanzu, ko takarar ainihin gwamna ya kuma gefe ɗaya yanzu. A tambaye shi me laifi na a wurinsa. Cikin laifi na shine na yi kama kare na ce sai shi fakat, da ban yi ba da ba wannan rigimar. Saboda haka wajen neman sulhu akwai wanda yake kaji za ku sulhu, amma akwai wanda ke cewa duk da kai ba zai da ba. Za mu ba mutane girman su, ba su hakkin su, mu ga su gaskiya kan gaskiya, domin a zo domin Jigawa, haɗin kan Jigawa, zaman lafiyar Jigawa, zumuncin Jigawa, a yi aiki don Jigawa.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido kenan. Magana ake don gyara makomar ranar goben siyasa ta yadda kowace jam'iyya mabiyanta za su tsira da mutunci ranar da talaka zai mata hisabi, walau dai ya bata takardarta a hannun dama ko kuma a hagu, kamar yadda su ma.